Malam, ni kuma dan Allah ina son harjin ɗin ya ayyuhan nabi'u su nawa ne? To dan uwa, barka dai. Kana tambaya sau nawa Allah ya faɗi ya ayyuhan nabi'u a cikin Alkur'ani mai girma. Allahu akbar! Wannan kira ne da Allah ya kiwa manzo Allah na girmamawa, cewa ya kai wannan manzo mai girman daraja. Sai Allah ya bada wani umarni wadda umarnin ya shafe mu kai tsaye, amma sai a gaya manzo Allah sai ya isar mana. Ya ayyuhan nabi'u gaba ɗayan su guda 13 ne a cikin Alkur'ani mai girma. Su ne yajjin kenan. Ya ta ɗauki a 10, jin ƙarami ya ɗauki uku, sai a ce yajjin, wato guda 13 kenan a tsangayance. Su ne adadin zuwan ya ayyuhan nabi'u. Duk inda ka ji an ce ya ayyuhan nabi'u a cikin Alkur'ani mai girma, to wannan surar sura ce madaniya, ba sura ce makiya ba. Ba a faɗan su a cikin sura makiya. Sannan duk inda ka ji an faɗi ya ayyuhan nabi'u, to a farkon aya ne, ba ta zuwa a cikin karatu ko a ƙarshen abin a ƙarshen aya, sai dai a farkon aya. Su guda 13 ne suna farawa. Akwai guda uku a cikin Suratul Anfali, akwai ɗaya a cikin Suratul Tauba, akwai guda biyar kuma a cikin Suratul Ahzabi, akwai kuma ɗaya a cikin Suratul Mumtahanati, sannan akwai ɗaya a cikin Talaqi, akwai kuma biyu a cikin Taharimi. Haka suke zuwa ina ji. Na farkon su shine ya ayyuhan nabi'u hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. Sai ya ayyuhan nabi'u harridil mu'minina 'alal qital in yakun minkum 20 sabiruna yaglibu mi'ataini wa in takun minkum mi'atun yaglibu alfan minal ladzina kafaru bi annahum qaumun la yafqahuna. Wannan shi shine na biyu kenan. Sai na uku kuma shi ma a cikin Lamfalin da yake zuwa, wanda yake faɗa ya ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al-asri in ya'lamillahu fi qulubikum khairan yu'tikum khairan mimma ukhiza minkum wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. To wannan sune guda uku da suke cikin a Suratul Anfali, Suratul Anfali. Sai kuma cikin Tauba akwai guda ɗaya, shine wanda yake faɗa ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim wa ma'awihum jahannam wa bisal masir. Mun samu guda huɗu kenan. To sai kuma mu tafi cikin Suratul Ahzabi inda za a samu guda biyar kenan. Na farko surar ma da shi ta fara, ya ayyuhan nabiyyu taqillah wa la tudil kafirina wal munafiqin inna Allaha kana aliman hakima. Wannan kenan. Sai ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Sai ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Sai ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayk. Sai ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin zalika adna an yu'rafna fala yuzain wa kana Allahu ghafurur rahima. To sai kuma cikin Mumtahanati, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'unaka ala alla yushrikina billahi shay'a wa la yasriqina wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la yatina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhun wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. Sai kuma farkon Talaqi, ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda. Sai abin nan, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajik wallahu ghafurur rahim. Sai na ƙarshe kuma, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wa ghaluz alaihim wa ma'awihum jahannam wa bisal masir. A cikin duka wannan guda biyu suna cikin Suratul Taharimi ne. To wannan gaba ɗaya su ne guda 13 haka. Akwai ya ayyuhan nasu, su ne guda 16. Akwai ya ayyuhan lazina amanu, su ne masu yawa, su ne guda 89, ana ba da su faɗin su duk inda ka ji su ma a cikin sura madaniya suke, mun taɓa yin bayanin su ma. Sai kuma ya ayyuhan rasulu guda biyu, ya ayyuhan rusulu guda ɗaya, sai ya ayyuhan lazina kafaru guda ɗaya, sai wane ne, haka dai suke zuwa duka dai. Wallahu ta'ala alam. Allah ya samu dace, Allah ya ba mu albarkacin Qur'ani, Allah ya saka wa malamanmu da iyayenmu da alkhairi. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.